الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأبرار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 22 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 22 da wata na uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da aka saba gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birnin na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 22 a jerin darussan Ramadanan wannan shekara, kuma shine darasi na tara a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka da fawa'id ta Al-Ahqaf, wanda a jiya mun tike karatunmu akan aya ta 29, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. Yau da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 30 da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙo wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Ubangiji ya taimake mu da karanta Alƙur'ani daidai da kuma aiki da shi daidai, ya sanya muna cikin bayinsa intattu a cikin wannan wata. Alkhairin da Allah yake rabawa a cikin wannan kwanakin, Allah ya raba da mu. Muna tawassali da karatun da muke yi da kuma ayyukan da muke na ibada. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba don halinmu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna. Arama, aya ta 30, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى. إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala Bayan ya ba mu labari na cewa ga aljannu sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma ga abin da ya faru da su. Qalu ya qaumana, sai suka ce ya ku mutanenmu, ya ku jama'armu. Bayan sun juya sun je gida sun tarar da watan aljannu tawaga tasu, suka ce inna sami'na kitaba, mu mun ji wani abin da ake karantawa, wani littafi wanda wannan littafin unzila min ba'di Musa, an sabkar da shi bayan shuɗewar annabin Allah Annabi Musa, musaddiqan lima baina yadai, yana gaskanta, musaddiqan lima baina yadai, yana gaskanta abin da ya gabata gabaninsa na littafai kafin zawwar shi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan ya hadi ilal haqqi, yana shiryarwa zuwa ga abin da yake gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, kuma yana ɗora mutane zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Malami suka ce wannan ayar da Allah ya ce qalu ya qaumana, wacan aljanu tuni sun shiga cikin fage na da'awa, sun fara kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, ma'ana ‘yan uwa na halitta, ‘yan uwa da muka dace da su, suka dace da su a halitta, ajibu da'i Allah, a inna sami'na kitaba, mu mun ji wani littafi, mun ji wani abin da ake karantawa. Kalmar alkitab, kalmar alkitab ana nihi, suna nihin da Alqur'ani mai girma, cewa sun ji wani abu, wani littafi, domin alkitabu littafi ne. Suka ce mun ji wani littafi wanda wannan littafin wanda wannan littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da shi ne, domin unzila ai anzalahu Allahu min ba'di Musa, Allah ya sabkar da wannan littafi bayan shuɗewar annabin Allah Annabi Musa, bayan shuɗewar annabin Allah Annabi Musa aka saukar da wannan littafi. To daga cikin wannan littafi ya sabka bayan shuɗewar annabin Allah Annabi Musa. Daga cikin sifar littafin sai ya ce, suka ce musaddiqan lima baina yadayhi, duk littafan da suka gabata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar wa annabawansa, to wannan littafin yana gaskata abin da ke cikinsu. Shi ke nuna cewa wannan littafin daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. A nan suka ce ba shakka aljanu sun shiga cikin fage na da'awa zuwa kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa suka ce ma kalmar alkitabu nan da suka faɗa, to suna nihin alqur'ani, alqur'ani mai girma wanda ya fito ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan gabar malam suka ce me ya sanya ba a ambaci Annabi Isa ba, sai aka ce unzila min ba'di Musa, alhali kuma tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa akwai kusan shekara 600. Bayan Annabi Isa ya gabata sai da aka yi shekara 600 da 'yan kai sannan aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba a ambaci Annabi Isa ba a nan, sai suka kawo Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suka ce wallahu ta'ala a'lam, dalili li'anna Isa alaihi salatu wassalam unzila alaihi al-injil, saboda Annabi Isa an sauka masa da Injila. To a cikin Injilan nan akwai wa'azuzuka masu ɗimbin yawa daga ciki. Abinda aka ƙara akan cikin akan Attaura game da shi Injilar abu ne wanda baya da yawa. Abinda aka halitta ko aka haranta bayan shuɗewar Attaura aka sanya a cikin Linjila abu ne wanda baya da yawa. Suka ce magana ta gaskiya, ita shi littafin Linjila to cikamakin littafin Attaura ne, kamar wani ɓangare ne na Attaura aka cika. Ina fatan mun fahimta. Attaura shine gimshiki, Attaura shi da littafin da ke gimshiki wa Banu Isra'il. Shi Linjila da aka bai wa Annabi Isa, to kamar an cika wani giɓe ne na shari'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ba su kuma bambanci karatun ba. Shi yasa suka ce unzila min ba'di Musa, saboda ita attauran ta fi ƙarfi wa Linjila. Wanda wannan ya zo a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam aka yi masa wahayin farko. Sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin a bashi annabtaka, yana fita ya je kogo ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma ranar kawai sai ga mala'ika Jibril ya zo, ya ce masa, "Ya Muhammad, iqra, ya Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yi karatu." Ya ce, "Ma ana bi qari, ni ban iya karatu ba, ko mi zan karanta?" Mala'ika Jibril sai ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa dammahu damman shadida, sai ya rungume manzon Allah ya matse sa matsi mai tsanani, sai da annabin Allah ya zubda zuha. Sai ya sake, sai ya ce masa, "Iqra, yi karatu." Ya ce, "Ma ana bi qari, ni ban iya karatu ba, ba san me zan karanta ba." Ya ƙara maimaita wancan abin da ya masa, sai da suka yi wannan so uku. Bisa wannan ma suka ce ashe shi neman ilimi al'amari ne mai wuya, balma neman ilimi ya fi neman kuɗi wuya. Jama'a, neman ilimi ya fi neman kuɗi wuya. Kasuwa ce ta kai, sai kai sati ka jera kwana 7 kana zuwa kasuwa baka amshi ko dala ba, kuma baka fashi. Haka ne? Sai mutum ya share sati ɗaya bai amshi ko dala ba, kuma baya fashin tafiyarta. Amma shi kuma ilimin duk in ka zo sai ka ƙaru. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa yana da wuya dagewa akai, akwai wuya ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. To lokacin da Khadija radiyallahu anha wa ardaha, annabin Allah ya komo gida a firgice bayan an karanta masa ayoyin farko biyar na Iqra, da ya zo sai ya ce mata, "Zammiluni, zammiluni," cewa ki rufe ni, ki rufe ni. Sai ta rihe Annabi sallallahu alaihi wasallam, bata tambaye sa ba me ya faru, illa dai kawai ta rufe sa da bargo. Yana nan kuma sai aka zo masa da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Aiki ya ƙara ƙaruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake mace ce mai hankali, ta san ya kamata, kuma ta goge da zaman rayuwar duniya, kuma annabin Allah ya dace da mata. Sai ta ga to me ya kamata ta yi, wace gudunmuwa ya kamata ta bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ga dai wannan abun dai ba kamar ba aljani ba ne. Sai daga cikin ‘yan uwanta akwai malami da yake karatun littafin Attaura, ana ce masa Warqatu bin Naufal. Sunansa Warqatu bin Naufal, babban malami ne. Ba ta yi ƙasa a guya ba, sai ta jayo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta rakayo sa, suka zo wajen Warqa ɗan Naufal. Ta ce masa, "Wannan ɗan uwanka ne, ɗan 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 uwanka ne, ya gayi maka abin da yake faruwa da shi." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tattara labarin duk abin da ya gani, sai ya gaya masa. Faƙala, sai Warqa yake cewa, "Bakhin, bakhin, tab tab." Ya ce, "Hadan namusu alladhi kana ya'ti Musa." Ya ce, "Wannan shine mala'ikan da yake zo wa annabin Allah, Annabi Musa." Kaga bai ambace wa ba, bai ambaci Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba. Amma wannan ba yana rage darajar Annabi Isa ba ne, jama'a. Rashin kawo Annabi Isa a nan ba yana rage darajar Annabi Isa ba ne, bal ma duk cikin annabawan Allah shi Annabi Isa na musamman ne. Yana da khususiyya da duk annabawan Allah babu mai ita, duka annabawan Allah. Dan kowane annabi yana da baba da mamma, amma shi Annabi Isa mamma kawai gare sa, bai da baba. Wannan mu'izza ce, yana nuna daraja da kima da ɗaukaka tawa ta annabin Allah, Annabi Isa. Ka san ku a ce maka ga mutum yana da mahaifiya, amma ba wanda ya cikinsa, to ba ƙarin mutum ba ne. Wannan ya sanya Yahuda suka rudu, su Kirista suka ce ai ɗan Allah ne. Allah ya rufa mana asiri.
Masu ka ce to anan Alƙur'ani da suka ce kitaban unzila min ba'di Musa, shi Ƙur'ani yana ɗauke da ababe guda biyu ne. Al'amarin farin suka ce khabrun wa talab, duka Ƙur'ani labari ne da kuma nema, an ba da labari ne sannan kuma ana neman yin wani abu. Suka ce fa khabruhu sidqun, duk abin da ka ji Ƙur'ani ya ba da labari to wannan abun da gaske ne. Wannan aljannun da suka zo wajen manzon Allah wallahi tallahi sun zo, ba almara bace, ba gata, da gasken ne Allah sun zo. Dan Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari da gaske. Ina fatan mun fahimta. Da haka Alƙur'ani duk labarinsa gaskiya ne. In mutum ya ƙaryata labari ɗaya daga cikin abin da Allah ya ba mu a Ƙur'ani, to malam ya kafirta. Kafirci ne ka ƙaryata wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma wa talbun, da kuma nema, neman ko kai ko ka bari. Da aka ce an nema ko a ce kai ne ko kuma ka bari. To kuma duk abin da ka ji Allah ya ce ka yi ko ka bari, shi kuma adalun ne, adalci ne. Domin duk abin da za a ce ka yi to amfaninsa yana dawowa zuwa gare ka ne. Duk abin da ka ji Allah ya ce ka bari, to Allah ya tabbatar da cewa wannan abin zai cutar da kai ne, shi yasa Allah ya ce ka bari. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa Allah yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah shine wanda ya aiko manzansa da shiriya. Wasu ka ce bil huda anan ana nihin al ilmun nafi', ilimi mai amfani. Kusan ilimi kashi biyu ne. Shi yasa in za mu roki Allah, mu roki Allah ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Ka raba kanka da ilimin da baya da albarka kuma baya da amfani. Wani zai ce, ah, yau akwai ilimin da babu albarka cikinsa kuma babu amfani. Ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa in zai roki Allah, roƙon Allah yake ya ba sa ilimin da yake da amfani da albarka. Allahumma allimni ma yanfa'uni, sai ce wanfa'ni bima 'allamtani wa zidni ilma. Ya Allah ka bani, Allahumma allimni bima, Allah ka bani ilimi. Kaga addu'a yake Allah ya bashi, ya amfani da shi da iliminsa, ya amfanar da shi da iliminsa. Duk ilimin da kake da shi kuma baka aiki da shi bai da amfani. Duk ilimin da kake da shi baka aiki da shi bai da amfani wannan ilimin. Amfanin ilimi shi ne kai aiki da abun da ka sani. Allah ya datar da mu. Suka ce wa dinil haqq, kuma addinin gaskiya shi ne ai al'amalu salih, aiki nagartacce, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala yake da bukata. Yahdi ila al-haq ay yahdi ila al-ilmi, al-ilmi nafi, yana shiryarwa zuwa ga ilimi mai amfani. To wanne ne ilimi mai amfani? Ilimi mai amfani shine ilimin sanin Allah. Abu na farin tauhidi, wanda yayi karanci cikin al'ummar wannan zamani. Tauhidi shine babbar kwan abin da ya kamata mutum ya fara nema a rayuwarsa. Ka san waye mahalicinka, ka san haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala a kanka, ka san cewa ga irin abin da Allah yake da buƙata gare ka kuma don me ka zo yi duniya. Wannan karatun mai girma ne. Sannan kuma al'amurra na rayuwa in ka samu ka rasa duka waye Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi ne wanda yake ba da lafiya, shi ne wanda yake shiryarwa, shi ne wanda yake kashewa, shi ne wanda yake ɗaga mutum ya sama, shi yake sabkar da wanda yake sama kuma ya dawo ƙasa. Duka wannan aiki ne nawa Allah, kuma shi ke ruwan sama, shi ke fitar da tsirrai, kuma shi ke tada matattu in an tashi alkiyama. To sannan kuma bayan ka san wannan, to ka san annabinka sallallahu alaihi wasallam, muhimman al'amura na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san tarihin shugaban halitta. Yanzu ba wani fa zaka tambaye sa tarihin annabin Allah, amma wallahi bai san su ba. Sahabban annabi guda 10 sai ka ga mutum ya gagara kawo su. Ko a'a, ka ce mutum ya gaya maka 'ya'yan annabin Allah guda bakwai, wallahi ba zai iya ba. Akwai wani cikin musulmai bai iya ba. Ka tambaye shi matan annabin Allah guda 11 da annabin Allah ya aura, wallahi bai san su ba. Amma in ka tambaye shi 'yan balo na wata ekip, wata club, to har wanda abbanci bai buga balo sai ya gaya maka su. Fahimta? Har wanda ba yana bancin baya bugawa, baya taka ledar, to sai ya gaya maka. Amma sahabban annabin Allah bai san kowa ba. Wannan abun haushi ne wa musulmi, Allah ya kare mu. Sannan kuma ka san addininka, ka san dokoki na musulunci, ka san miye ma'anar musulunci, kuma in za ka yi kai da gasken. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Sai suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, ajibu da'i Allah, ku karɓa ma mai kira zuwa ga Allah. Waye kenan? Annabi Muhammad. Wa aminu bihi, kuma ku gaskata sa, ku yi imani da shi. In kuka yi haka, yaghfir lakum min dhunubikum, Ubangijinku zai gafarta muku daga kurakuranku, wa yujirkum min azabin alim, kuma Allah ya kiyashe ku, ya kare ku daga azaba mai raɗaɗi a gobe alkiyama. Wannan daga cikin wa'azin da aljannu suka wa junansu kenan. Shi yasa daga cikin amfanin zama tare faɗa wa juna gaskiya. Yana daga cikin amfanin zama tare ka gaya ku gaya wa juna gaskiya. Duk wanda kuke tare da shi, in har za ka yi abin da ba na daidai ba, ko wani alkhairi ya zo kawai shi ya riƙe shi kaɗaya, to ba abokin tahiya ba ne. Su sun je sun gano abin da ke faruwa, sai suka yi shawar su kira 'yan uwansu zuwa ga wannan tafarkin. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗaya daga cikin ku imaninsa ba zai cika cikakken imani ba, ba za a waye kana cikakken imani ba, to sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Kuma kira zuwa ga aikin Allah, ka kira mutum ya fahimci addini, to ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ba ku ji abin da Annabi ya faɗa wa Ali ɗan Abi Talib ba, radiyallahu anhu wa arda? Ma'aikin Allah yake cewa da shi, fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humarin na'im. Allah ya sanya mutum guda ya gane addini ta dalilinka, Allah ya sanya mutum guda ya fahimci musuluncin nan ta dalilinka, to ya fi maka alkhairi a tara maka gargen jajayen raƙumma. Shi yasa ba aiki mafi girma da mutum in yana yin shi na samun ɗaukaka wajen Allah kamar kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ga aljanu suna kira, suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, ajibu da'i Allah, ku karɓa ma mai kiran ku zuwa ga Allah. Waye shi? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Domin karɓa wa manzon Allah karɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan ka karɓi kiran manzon Allah, to ka karɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala watan kiran da yi ne. Sannan kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a shine abin da yake kai mutum zuwa ga shiriya tun daga nan duniya har gobe alkiyama. Daga duk wanda ya karɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kamar ya karɓi kiran Allah ne, saboda shi annabin Allah wakilin Allah ne a doron ƙasa. Ina fatar mun fahimta. Suka ce ajibu da'i Allah, ku karɓa ma ɗan kira zuwa wanda ke kiran ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yana kiran ku zuwa ga abin da yake na gaskiya, sannan kuma yana kiran ku zuwa ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halice ku. Ashe kaga yanzu aljannu sun fahimci cewa wanda ya samar da su tun babu su shine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma shi fa wannan annabin yana kira ne ba da wata manufa ba ko don wata manufar ransa, a'a, baya da wani hadafi, wata manufa cikin abin da yake kira. Ba yana kiran ku zuwa don ku bauta masa ba ko don ku tara kuɗi ku basa, a'a, yana son ya sada ku ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma duk abin da za ku yi fa ba shi ba ne za a bai wa ladar abin, ku za a bai wa ladar abin da kuka aiwatar na ladar. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku lada bisa karɓa ma kiran da kuka wa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa a Qur'ani da so da tari zaka ji Allah yana kiran masu imani akan awa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a. Da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kuma ya danganci al'amurra kamar haka. Na farko, ta'atuhu fi ma amara, duk abin da kaji an ce manzon Allah ne ya ce, to kawa annabin Allah da'a a ciki. Jama'a mun fahimta? Abu na farin kenan, in gaji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi kaza ko a bar kaza, to sam'an wa ta'atan, kawai ka aiwatar. Ya ce a dage wando, kawai ka dage. Ya ce a bar geme, kawai ka tsaya tambarin ni ka, a'a, annabin Allah ne, abinda dai ya tabbata daga manzon Allah, to shikenan ya tabbata, kawai aiwatar. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, kuma duk abinda manzon Allah ya ba da labari, to ka gaskata sa. Duk abinda aka ce maka annabin Allah ne ya ce kaza, to kakkai kwankwanto cikin wannan abun, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Shi ya sanya Ababakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da annabin Allah ya je amso karɓo sallah, da ya dawo sai ya tara Larabawa, mutanen Makka, Ƙuraishawa, ya ce da su: "Kun ji, kun ji, jiya fa na je, jiya na je Baitul Maqdis." Tsakanin Maqdis da ɗakin Ka'aba tahiyar wata guda in za a yi saman abin da ake tafiya a wannan zamanin. A tafi wata guda, a dawo wata guda. In ka tafi sai ka yi wata 2 ka je ka dawo. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Qurayshawa cewa fa shi ya je Baitul Maqdis, kuma ma har ya haura sama, ya amso sallah da kaza da kaza da kaza da kaza, ga abin da ya faru. To hankalinsu sai dan tabu, saboda abun ne sun ji shi sabon karatu. Abu Jahal la'natullahi alaihi sai ce wa manzon Allah: "Dan daga kafar ka mu gani." Sai annabin Allah ya daga kafarsa, sai ce: "To daga gudan." Sai ce: "Yau ai faɗuwa zane." Ce: "To a kada ka ce ka je sama." Shi bai san mai saman ba ne ya kai shi saman, ba shi ya kai kansa ba. Lokacin da Ababakar Siddiq ya zo aka bashi labarin, suka ce: "Ka ji abin da abokinka ya faɗa?" Aka sai ce: "Me ya faɗa?" Suka ce masa ya ce wa ya je Baitul Maqdis. Ya ce: "Ya dai faɗa ko?" Suka ce: "Ƙwarai." Ya ce: "To wallahi da gaske ne ya ji. In dai shi ya faɗa to tabbas haka ne." Shi yasa ka ji ana ce masa As-Siddiq. Ai malam ba wasa ba ne. Ka san so da dama mutane sun manta waye Abubakar Siddiq. Wani fa ka tambaye shi sunan Abubakar na gaske bai san shi ba. Alhali Abubakar ba sunan shi ba ne. Asalin sunan shi Abdullahi ne bin Uthman. Asalin sunan shi, saboda lokacin da aka haihe sa babansa Abdul Ka'aba ya sanya masa. Abdul Ka'aba da ya musulunta ne manzon Allah ya mira shi da Abdullahi, sai ake kiran shi da kuma Abu Bakrin. Ka je karanta tarihin Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Almuhim, duk abin da manzon Allah ya ba da labari to ka gaskata. To Qurayshawa sun so su tuƙe manzon Allah, suka ce: "Manzon Allah, to ka ba mu labari huri kaza da kaza da kaza," wanda in mutum bai taba zuwa nan ba bai san shi ba. To sai Allah ya turo mala'ika da hoton wurin kawai. Duk tambaya sai a gwada manzon Allah, yana ganin wurin, su ba sa gani, sai ya ba su labari: ai huri kaza kaza ne, ai huri kaza kaza ne. Amma wallahi duk da haka nan mutane na saboda ba su da rabo, malam, ba su musulunta ba. To kaga mu ba mu ga annabin ba, kuma mun karɓi musulunci, sai mu wa Allah subhanahu wataala godiya. Da haka wa tasdiquhu fi ma akhbara, sannan wajtinabu ma naha anhu wa jazara. Duk abin da aka ce manzon Allah yayi hani akai, ya ce kada a yi, to kaka kuskura ka aiwatar. Duk abin da aka ce maka annabin Allah ne ce kada a yi, to ko da abin yana birga ka kana son sa, ka haƙura da shi saboda wa annabi Muhammad. Sannan kuma wa Allah yu'badullah illa bima shara'a. Kada ka kuskura ka bauta wa Allah face sai da karantar manzon Allah. Wannan fa shine ma'anar wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In baka faɗi, in baka tabbatar da wannan ba, to baka yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ba ne. Suka ce to wa aminu bihi, ku gaskata shi. Ma'ana su wannan abubuwan su biyu. To idan kuka imani da Allah, ga abin da zai zo baya, yaghfir lakum min dhunubikum. Allah subhanahu wataala zai gafarta muku kurakuranku. Ashe na daga cikin abin da ke jayo Allah ya gafarta wa ɗan annabi Adam tsantsar imani. Idan kai imani da Allah subhanahu wataala, to shi Allah a shirye yake ko da yaushe akan ya gafarta maka. Qul ya ayyuhal ladhina asrafu ala anfusihim, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
يا عبادي قل يا
Kace ya ku bayina da suka aiwatar da banna, Allah ce kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah subhanahu wataala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Duk laifin da zaka aiwatar, in ka roki Allah gafara, wallahi Allah yana gafarta maka. Yace wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila saliha. Ni Allah, inji Allah da kansa, ya ce ni mai yawaita gafara ne. Laghaffarun ala wazni fa'al, mai yawaita gafara ne liman wanda ya tuba bisa abin da ya aiwatar, sannan kuma ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya aiwatar da aiki nagartace. Ashe yin imani da Allah yana sanya Allah ya gafarta wa ɗan annabi Adam da ma duk wata halitta take neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa wa yujirkum min azabin alim. To kuma Allah zai tsare ku daga azaba, azaba mai raɗaɗi. Masu ce in gari an ce al'azabul alim, ita ce azabar da kowace gaba ta bambanta da nata azabar. Allah ya kare mu. A ƙarƙashin wannan malamai suka tattauna akan wata mas'aloli guda biyu. Mas'alar farin, Shin aljannu za su shiga aljanna su ma kamar da za a samu aljanna? Aljannu za su shiga aljanna a gobe alkiyama irin yadda za a kai mu aljanna? Mas'ala ta farin kenan. Mas'ala ta biyu, shin cikin aljannu akwai annabawa su ma irin yadda cikin mutane akwai annabawa? Malamai sun tattauna akan wannan matsalar kamar haka. Matsala ta farin, shigar aljannu aljanna. Al-imam al-hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirinsa daidai wannan gabar ya koro bayanin malamai, wanda Mustapha al-Adawi ya kawo wannan karatun. Al-imam Ibn Ashur alaihi rahmatullahi shi ma ya tattauna akan wannan mas'alar da sauran malaman tafsiri. Malamai sun kashi kashi biyu akan wannan mas'ala ta shiga aljannar aljannu. Kauli da farin shine cewa la yadkhuluna aljanna, ai suka ce annal jinnal mu'minin, aljannu masu imani in suka je gaban Allah in kiyama, suka ce la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. Wa inna ma jazaohum salihihim an yujaru min azabin nari yawm alqiyama. Suka ce abin da Allah zai musu marmakon aljannar shine Allah ya tsare su daga azabar wuta. Wannan shine zancen fari, kuma tun daga sahabbai akwai masu wannan fahimtar cewa aljannu ba za su shiga aljanna ba, amma kuma masu imanin Allah zai kare su daga shiga wuta. Amma tabbas sun yi ittifaƙin cewa duk shaidanin aljanni kuma zai shiga wuta. Don Allah ce wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-insi wal jin. Ashe wannan ta tabbatar da aljannu suna shiga wuta. To amma fa aljannar fa, suka ce a'a, Allah dai zai kare su ne daga wutan. Kauli na biyu suka ce a'a, shine aljannu suna shiga aljanna. Suka ce wannan fa'inta ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Dukkanin Ahlus sunna sun yi ittifaƙin cewa ba shakka masu imani cikin aljannu in aka je gaban Allah su shiga aljanna. Suka ce to me dalilin su? Dalili shine Ubangi subhanahu wata'ala da yake bayanin aljanna, matan da Allah ya tanada wa 'yan aljanna, sai Allah ce fihinna qasiratu tarfi, sai ce lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan. A cikin aljannar qasiratu tarfi akwai wasu mata masu takaita ganin su, ba sa kallon wani namiji in ba mijinsu ba. Sai Allah ya ce daga cikin sifar su kuma ta biyu, lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, ba wani mutum da ya taba taba su, Allah ce gabanin mutunan ko kuma wani aljani ya taba su. To kuma wa'annan mata a ina ne suke? A aljanna. To tunda cikin aljanna suke, to kaga wannan ya tabbata cewa ashe ita ma aljannar akwai aljannu a cikin ta. Tunda ai ba matan duniya ba ne Allah yake bayani akai, a Allah yana bayanin hurul ain ne, su kuma hurul ain ba su zauna a duniya ba, suna aljanna ne. To tunda a aljanna suke, to Allah ce lam yatmithunna qablahum insun wa insun qablahum wala jan, ba wani mutum da ya taba taba su. Sai Allah ce a qablahum wala jan, kafin wani mutum ya taba, kuma ba a taba wani aljani ba dai shafi jikinsu. To ashe wannan a aljanna ne. Dalili na biyu suka ce Allah yana cewa har yau a cikin suratul Rahman, waliman khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ji tsoron ubangijinsa cikin almukallafin. Kaga ai mu je mun karanta cewa aljani an dora masa shari'a, yadda aka ce mu yi sallah su ma an wajabta musu yin haka. To tunda haka ne kuma suka ji tsoron Allah suka aiwatar, to su ma suna cikin wanda Allah zai baiwa gonakin nan guda biyu na aljanna, Allah ya samu na ciki. Suka ce dalili na uku kuma ayar take cikin suratul Kahf, Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Masu imani ko tabbas wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala sannan kuma suka aiwatar da nagartattun aiki, mutane da aljanu, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, ba shakka a gobe alkiyama aljanna firdausi ce makoma ko masauki gare su, Allah ya sanya muna ciki. Za a sauke su cikin aljanna in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan sai al'imamu Ibn Kathir da sauran suka ce wannan ayar tana tabbatar da cewa tabbas aljannu su ma za su shiga aljanna. Mas'ala ta biyu ta ce, shin Allah ya aiko manzanni daga cikin annabawa, cikin annabawa daga cikin aljanu? Ga su suna cewa ya qaumana ajibu da'i Allah, irin da annabi Nuhu ya ce ya qaumi ibudullah, to su ma ga su suna cewa ya qaumana. Ai Annabawa ne su ma aka samu cikinsu suna yin wa'azin, ko kuma ya al'amarin yake? Masu ce a to kuma a Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ma'asharal jinn wal ins alam ya'tikum rusulun minkum. Allah ce ya ku taron mutane da aljannu, a gobe kiyama Allah zai faɗi wannan magana, ya ce alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni daga cikin ku ba su zo muku ba? Minkum kinnan jinsi ne guda biyu, ga jinsin aljannu kuma ga jinsin mutane. A kenan mutane da nasu annabawan kuma aljannu da nasu annabawan ne Allah yake nihi. Har yau al-Hafiz al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa ba shakka an samu dai masu wa'azi cikin aljannu, akwai malamai a cikin aljannu irin yadda ke da kwai malamai a cikin mutane, amma kuma babu, Allah bai taba aiko annabi wanda ke aljani ba, ba taba yin wani aljani ba da sunan annabtaka. Suka ce babu shakka akan babu kwankwanto akan gun masu ilimi, inji Ibn Kathir ce babu shakka gun masu ilimi cewa Allah bai aiko wani annabi ba daga cikin aljannu. Duk annabawan da Allah ya aiko gaba ɗaya cikin mutane ne. Aka tambaye sa dalili, me dalilin cewa babu annabi cikin aljanu? Sai kawo hujja da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ke cewa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Wannan a suratu Yusuf kenan. Allah ce wa ma arsalna min qablika, ya annabin Allah annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wa sallam, musu Allah ba mu aiko ba gabanin kai annabin Allah illa rijalan, face duk wanda muke aikuwa mazaje ne cikin mutane. Rijalan kinnan ana nihin mazaje, mutane. Allah ce nuhi ilaihim, musu Allah muke musu wahayi. Ashe wannan ya keɓance cewa babu annabawa cikin aljannu, sai dai ana samun masu wa'azi. Wancan ayar da Allah yake cewa alam ya'tukum rusulun minkum, suka ce ai da Allah yake faɗa yana magana da jinsi guda biyu ne, aljannun annabawansu su ne mutane. Wannan kiran cewa ashe in aka ɗoka da mutum da aljan, to a mutum ya fi aljani daraja da kima wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta, da jinsin mutum da jinsin aljani ba ma kwatantawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita mutane akan aljanu, kuma sun fi kima da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili, duk annabawan da Allah ya aiko babu aljani a cikinsu, mutane ne. Kuma Allah ce walaqad karramna bani adam, musu Allah mun girmama, mun darajanta, mun kimanta dan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sai gaba ta ƙarshe suka ce anan aljannu sun yi ɗauki usulubin da'awa. A wannan ayar ana istintaji, ana cirato yadda ake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tun daga faɗi sun suka ce inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Wannan gabar ce tana karanta da mutane yadda ake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na farin, idan zaka kira mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ka ɗabi'anta da abin da kake so kai wa'azi a kansa, saboda su sun riga sai suka yi imani, sai suka jayo wasansu. Mun fahimta? Sai suka fara kira zuwa ga ayi imani, sai suka yi imani, sannan suka kira zuwa da ayi imani. Saɓanin da'awar zamani, mutum zai ta wa'azi akan abu kuma shi ya kasa barin wannan abun. Wani daga cikin magabata, wani rubutun su da aka yi, wani malami ne, wani uba ko uwa ce ta zo da ɗanɗanta ko ya zo da ɗanɗansa gun malami akan yana son ya ma ɗansa wa'azi ya daina shaye-shaye, yana ɗan taɓa abun da ke gusar da hankali, yana ɗaukar caji. Da aka zo sai ya ce ma baban ba matsala, gobe ku je ku dawo. Ya ce gobe za a masa nasihar. Washe garin suka dawo, ya sake aika sai ce rana ka za ku dawo bayan sati ɗaya, har abin ya kai su kusan wata ɗaya. Da suka zo zai nasiha, sai ta masa, ya kalli yaron, kai cewa ne ka ji tsoron Allah ka daina shaye-shaye. Ya ce in Allah da kan daga yau na bari. Sai uban ya ce ma shi malamin da ya ka ɗan sai masa nasiha, ya aka saboda wannan kalmomin ne ka ɓata mana lokaci kusan wata guda muna zuwa muna dawowa.
Sai ce ƙwarai da gaske akwai dalili. Ya ce lokacin da ka zo da ɗanka na yi masa wa'azi, ya ce ɗabi'ar da yake fama da ta, ya ce ni ma ina fama da ita. Ko kun fahimci karatun? Ɗabi'ar da uban yake, yaron yake fama da ita ta mi shaye-shayen, shi ma ya ce to ya zan yi wa'azi akan abin da ni ina aiwatarwa? Ya ce shi da na roƙi Allah ya taimake ni akan na bari. Ya ce lokacin da na bari to kuma ka ne masa wa'azin, ya ce da ikon Allah kuma an wuce wurin, saboda zancen gaskiya na tasiri ne a zuciya tsarkakakkiya in abin ya fito da gaskiyan. Lokacin da wannan suka kawo bayi suka kawo ko Imam al-Bukhari ko ɗaya cikin magabata cewa ana azabtar da su, ana musu uquba, akarmaka Allah dan Allah a taimaka a yi khutuba akan masu kuɗi su dinga intar da bayu, a dinga intar da bayu. Ya ce to insha Allah za a yi huɗuba sati mai zawa. Bayi sun shirya, kowa ta tara kaya ne, yana jin zai samu liberté. Liman ya zo ya waske bai huɗubar ba. Sati mai zauwa aka zo kuma ba a yi ba. Suka ce ah to wala Allah sati na uku. Malam sai da aka yi kusan wata guda kana malam ya zo ya yi huɗuba, sai aka intar da su. Bayan an intar da su suka zo gunsa suka ce ba mun fa mun zo ba ne dan mu yi maka godiya bisa abin da kai, saboda wannan watan da muka yi wallahi uquba karuwa ta yi, amma dai mun zo ne mu ji dalilin da yasa ka jinkirta ka kasa yin huɗuba lokacin da ya kamata a yi ta, kuma ana wa'azi ne lokacin da ya kamata a yi wa'azin. Sai ce abin da yasa ban yi wa'azin ba, ya ce ni ban da bawan da zai intar da shi, sai da na jira Allah ya bani kuɗi na sayi bawa na intar, sannan na ji daɗin yin wa'azin. Ko kun fahimta? Sai da ya sayi bawa shi ma ya intar, sannan kuma ya yi mutane wa'azi a kai. To kaga abin da alji suka kira a kai, sai suka yi imani da Allah kana, sannan kuma suka zo suna kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma sun yi amfani da uslubi mai kyau na jan hankalin mutane don su gane addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sala ce udu ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, kai kira zuwa ga addinin Allah, zuwa ga imani da Allah, bil hikma, a sanya hikima. Da wannan zaka ga Alqur'ani mai girma, saboda tsabar hikima, akwai kalmomin da Qur'ani wallahi baya fitar da su, ɓoye su yake yi, sai dai ya kinayar su. Ka dibi Alqur'ani da Allah yake cewa nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Me Allah ya kaje karanta littafan tafsiri, kinaya ce akai a nan da Allah yake ta aula mastumun nisaa, kinaya ce akai a nan, duka boyewa. Saboda mi? Malami ba a cika son a dinga jin kalmomi wanda ɗan tasha ke faɗa ba a bakinsa, shi yasa sai Qur'ani yake ɓoyewa. Amma sai ka ji wasu malamai suna fitar da wasu maganganun, abin da in ka faɗa yaro ɗan firamare ya gane karatu, amma dole so kake kai saboda shaidanci kowa sai ka fito ƙiri da ƙiri ka faɗa. Wannan shaidanci ne, baya cikin siffa ta da'awa. Akwai abin da ɓoye su ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce idza jalasa baina shu'biha al-arba, idza jalasa baina shu'biha al-arba thumma jahadaha, sai ce faqad wajaba alaihi al-ghusl. Idan mutum ya kasance tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu, sannan kuma thumma jahadaha, sannan kuma ya kusance ta, to faqad wajaba alaihi al-ghusl, wanka ya wajaba kansa. Ai wannan karatun bai buƙata sai ka kai ka faɗi me ake so a gane. An gane, an gane. Amma ka ji wannan ta tawilin so yake dole sai ya faɗi ashar. Allah ya rufa mana asiri. Istimalin irin wannan alfaz ga ɗalibin ilimi yana zubar da mutuncin ɗalibin ilimi, in ji malamai. Akwai abin da matsayin ka ɗalibin ilimi, eh gaskiya ce, amma ɓoye ta shine mafi alkhairi gare ka. Allah ya datar da mu. Aya ta gaba sai Allah ya ce aramma.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce wa man la yujib da'i Allah, duk wanda bai karɓa ma mai kira zuwa ga Allah ba, ma'ana bai karɓi da'awar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam. In su aljanu suka ce duk wanda yayi sakaci bai yarda ba ya karɓi abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, to falaysa bi mu'jizin fil ard, shi fa ba zai iya gagarar Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa ba, ma'ana ba zai iya wa Allah gudu ba. Ba za ka iya ɓuya daga Hukuncin Allah kuma da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ba. A duk inda kake, Allah yana ganin ka. Alladhi yubsiru dabiba namlatin sauda fi lailatin dhalma. Allah shi yake ganin tafiyar tururuwa, bakar tururuwa saman bakin dutse kuma cikin duhun dare. Allah kenan. Daka duk inda zaka je, suka ce ma junansu, zaka ga Allah yana ganin ka, yana tare da kai. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda zaka kasance, Allah yana tare da kai. Kana Allah yana tare da kai, ma'ana ilimin Allah yana tare da kai, Allah ya san da kai. Jama'a, mun fahimci karatun? Suka ce to falaysa bi mu'jizin fil ard, baya gagarar Allah subhanahu wataala a doran ƙasa, domin ita kanta ƙasa ta waye? Ta Allah subhanahu wataala ce. Ƙasar nan ta Allah ce, haka abun ba zai gagari Allah subhanahu wataala ba. Walaysa lahu min dunihi awliya, kuma baya da wani majibincin lamari wanda zai taimake sa in Allah ya masa nihin azaba, to babu wanda ya isa tar gaba ya ce ma Allah wannan namu ne. Bai da wanda zai taimakonsa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce ulaika fi dalalin mubin, masu irin wa'annan sifar suna cikin bata bata bayyananniya. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, shin ba sa gani masu ƙaryata alƙiyama cewa fa in aka mutu za a tashi? Allah ce shin ba sa gani anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah nan fa da zai tada mutane bayan sun mutu shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai. Shine wanda ya halicci sama guda bakwai kuma ƙasa guda bakwai. Walam ya'ya bi khalqihinna, kuma da Allah ya halicce su ba wata gajiya da ta safi Allah subhanahu wata'ala. Allah bai gaji ba, yace wa ma masana min lughub, ba mu gaji ba wajen halittar sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai. Walam ya'ya bi khalqihinna, kuma subhanahu wata'ala bai gaji ba wajen halittarsu, kuma ya halicce su a sifar ta babu wanda ya taɓa irin wannan halittar. Suka ce bi qadirin, to Allah ne shine wanda yake da iko ala an yuhyiyal mauta, akan in mutum ya mutu Allah ya tada shi. Jama'a, mun fahimta? Allah yana da iko akan in ka mutu Allah ya tada ka. Annabi Ibrahim ne yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah ya nuna masa yadda yake raye da matacci. Allah ya ce masa awalam tu'min, yanzu kai Annabi Ibrahim baka yarda ba cewa in aka mutu zan tada mutum? Ya ce bala Allah, na yarda, na yarda, amma walakin yatma'inna qalbi, ina son zuciyata ta samu natsuwa da yaƙini akan abin da nake faɗa. Sai Allah ya karantar da shi. Uzairu da ya zo ya isa ga gari, gari ba kowa a ciki sai tsofin gidaje. Sai ce a anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ya za a yi wannan garin Allah ya tada shi? Sai Allah ya kashe shi shekara 100 kuma Allah ya tada sa. Ashabul kahf, Allah ya kashe su kuma Allah ya tada su. To shine Allah ya ce ubangijin da ya halicci sammai da kasai, kuma shi Allah bai gaji ba lokacin da ya halice su, bi qadirin, wallahi yana da iko ala
أن يحيي
ayyuhiyal mauta, akan ya tayar da matattu. Allah yana da iko akan ya tayar da matattu. Sai Allah ce bala, ku saurara, innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkanin komai a rayuwa. Ba wani abu da ya gagari Allah yi wallahi. Allah qadirun ne ala kulli shay'in, mai iko ne.
Yo, in yace abu kaza ya kasance, dama inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah, in Allah ya ce abu kaza ya faru, kawai faruwan yake yi, shikenan kawai an kare. Shine Allah ce innahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah akan dukkanin komai mai iko ne. Aya ta ƙarshe sai Allah ya ce:
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, ka ambata musu ranar da Allah zai bijirar da waɗanda suka kafirce wa Allah, suka yi abin da suke so a duniya, a gidan duniya. To in aka je kiyama, Allah ce za mu bijirar da su 'ala nari, akan wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masu wutar gatanan gani tabbas. Sai Allah ya ce da su: alaysa hadha bil haqq? Yanzu shin wannan azabar ba gaskiya ba ce? Shin wannan abun da ake cewa in mutum yayi kaza da kaza da kaza da kaza ga makoma, yanzu abun bai tabbata haka ba? Qalu, sai su ce: bala wa rabbina, eh, abun tabbas haka yake, kuma muna rantsuwa da Ubangijinmu. Qala, sai Allah ya ce da su: fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ku ɗanɗani azaba sakamakon abun da kuke aiwatarwa na kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ɗanɗani azabar Allah subhanahu wa ta'ala dalilin butulcewa Allah da kuka yi a gidan duniya, kuka ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe duk wanda ya kafirce ma Allah, to in aka je alkiyama, malam, za a bijo da shi akan wuta. Kai ba kafiri ba, hatta mutum mai imani, to sai ya ga wutar jahannama, malam. Hatta mutum mai imani, domin ya tabbata idan aka taru a inda za a yi hisabi, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da kansa, to Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah ce waji'a yawma idhin bi jahannam, za a zo da jahannama a wannan ranar. Ma'aikin Allah yake cewa za a zo da jahannama tana da linzami guda 70. Jahannama tana da linzami guda 70. Ya ce ma a kulli lizamin 700,000 min mala'ika. Duk linzami ɗaya mala'ika 70,000 yake riƙe da shi. Duk linzami guda ɗaya mala'ika 70,000 yake riƙe da shi. Shi ne jahannama take tafasa, ba abin da ke ji sai ƙurri, tana ta kuka. Allah ya kare mu. To Allah ce idan aka je alkiyama, kafiran da ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, Allah zai bijirar da su akan wutar jahannama, kuma Allah zai sanya su. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To kuma a nan ya kamata mu kwana, jama'a, sai saura mana sauran aya guda ɗaya. Gobe in Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna, sai mu liƙe karatun wannan shekara, kuma sai wata shekara. Bana Ubangiji ya muna alfarma ta fassara sura guda guda uku. Mun fassara Suratul Dukhan muka fara, muka yi Jafiya, kuma cikin yardar Allah gashi mu muna boda wa Ahqaf. Muna roƙon Allah ya sanya alkhairi da albarka a karatun da muka yi. Amma a jiya da muka tashi karatu, cikin 'yan uwa wani ya nemi alfarmar cewa a darasin yau, tunda mu yi karatu akan maharka ta aljanu, to dan ai Allah yana da buƙatar a ɗan tambihi wa azkarikin da ya kamata mutum ya dinga yi. Abinda malamai suka tattauna akan azkar, ba shakka daga cikin abin da ke kare mutum, mutum ya samu wiqaya, garkuwa a jikinsa, akwai karanta Alkur'ani mai girma, musamman ma Suratul Baqara. Annabin Allah yake cewa: iqra'u Suratul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Ma'aikin Allah ce ku yawaita karanta Suratul Baqara, domin riko da Baqara akwai albarka. Duk wanda ya riƙe karatun Baqara, to rayuwarsa tana cikin albarka, in ji annabin Allah. Ya ce wa tarkaha hasara, barin karatunta kuma asara ce da nadama. Sai ce wala tastati'u al-batala, ay as-sahara. Duk mai karanta Suratul Baqara, to ba yadda za a yi malaman tsibbu da bokaye su ci nasara a kansa, in ji manzon Allah.
Daga karanta Bakara na da amfani ƙwarai da gaske. Haka karanta Ayatul Kursi yana da matuƙar muhimmanci sosai ƙwarai da gaske. Haka kuma karanta ayoyi guda ukun ƙarshen Bakara, Amanar Rasulu zawwa ƙarshe, shina da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Sannan kuma daga cikin abin da sunna ta karantar cewa ma'aikin Allah yana wa jikokinsa Alhassan wal Hussein shine yana cewa su: "U'idhukuma bi kalimatillahi tamma, u'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hama wa min kulli ainin lama." Yace wannan addu'ar annabin Allah Annabi Ibrahim ya kasance yana ma ɗiyansa Annabi Ismail da Annabi Ishaq wannan tawada da wannan addu'ar. Na daga ciki Usman dan Affan, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba wani bawan Allah mutum da zai waye gari ko da marice ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim so uku. Ma'aikin Allah ya ce wallahi ko cirnaka ba zai cije ka ba, ba aljani ba, ko cirnaka ba abin da zai cutar da ka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yana da cikin addu'ar da ya kamata mutum ya maida ma hankali, addu'ar da ma'aikin Allah aka karantar da shi a daren da aljannu suka sauko suka so su suka tare manzon Allah a cikin wani lungu a Madina. Ɗaya daga cikin suna ɗauke da wuta, yana son ya watsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a wuska. Sai mala'ika Jibril ya sauka ya ce wa manzon Allah: "Kul, ka ce." Sai ce: "Ma aqulu, mi zan ce?" Sai mala'ika ya ce da shi: "Ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'riju fiha wa min sharri ma yaliju fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman." Wannan addu'ar karanta ta da ikon Allah subhanahu wa ta'ala garkuwa ce wa tsakaninmu da shaidanu. Allah ya tsare mu da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka a rayuwarmu, ya kuma biya wani bukatocinmu na alkhairi. In Allah ya yarda, gobe akwai karatun mata da za mu gabatar a wannan masallacin daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na rana in Allah ya yarda. Da kuma da daddare akwai watan khatima ta wannan shekara, za mu liƙe tafsirin wannan shekarar, sai kuma wani lokaci in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.